Ayyuka a cikin wannan lokacin. Saboda haka mutum ya duba ya zai yi inganta ibadun da ya yi cikin Ramadan. Ka yi azumin Ramadan kwana 30, ka zo ka buɗe bakinka, to gashi an ce akwai sitta Shawwal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin Ramadan ya bi da kwanaki 6 na Shawwal, ya ce kamar ya yi azumi shekara ne, kamar kana a shekaran kana azumi, domin wata ɗaya yana zaman wata 10, kwana 6 yana zaman kwana 60, shekara kuma wata 12 ne. Kaga wannan wata gara ba sa ce Allah ya ba mu. Kuma a irin azumin nafilan, idan farillarka akwai matsala, sai Allah ya cika farillan da nafila a rahamarsa da falalarsa. Saboda haka mutum ya samu dama yana wannan azumi. Kuma duk wanda yake da bashi na azumin Ramadan, to ya biya bashin kafin ya yi sitta Shawwal. Wannan ita ce magana mafi inganci a cikin maganganun malamai, cewa idan mutum bai biya bashin da ke kansa ba, kar ya ce zai yi sitta Shawwal. A yayi kwanakin da ake bin sa din a cikin Shawwal din, in akwai kwanakin da suka rage sai ya abin nan nafilan sitta Shawwal. Bal a cikin fatoyin da na gani ma akwai fatawar da ta nuna cewa idan mutum azumin ya yi masa yawa, misali gaba ɗaya Ramadan bai yi azumi ba saboda rashin lafiya, sai Ramadan ya wuce ya samu lafiya, to idan ya ce zai biya bashin da ke kansa ɗin nan, gaba ɗaya Shawwal ɗin zai yi azumin, Ramadan ɗin ne zai biya. Yana gama bashin Ramadan, Shawwal ya ƙare, aka ce ya yi kwanaki 6 a cikin Zulqa'ida, Allah zai rubuta masa tamkar ya a cikin Shawwal. Saboda larura ce ta sa bai yi a nan ba, kuma ya shagaltu da farillan da aka ɗaura masa, saboda haka lokacin ya wuce, sai ya yi a cikin wato Zulqa'ida, sai Allah ya bashi ladan tamkar ya a cikin Shawwal. Kuma Ramadan farilla ce. Yanzu idan ka mutu kana da sararin rama Ramadan baka rama ba, in ka mutu za a rama maka. Idan ba wanda zai rama maka ba, Allah zai tambaye ka, ka samu sararin rama Ramadan, me yasa baka yi ba? In ka ce ya Allah na yi sita Shawwal, an sa ka ne ka yi sita Shawwal alhali ga farilla akan ka. Saboda haka mutum ya sauke farillan da ke kansa, musamman mata. Kuma sakacin da muka gane shine idan an ce za a yi jinkirta Ramadan babu laifi, to sai mutum ya yi sita Shawwal din a watan Shawwal, wata 10 nan gaba ɗaya zai ƙare bai biya farillan Ramadan da ke kansa ba. Sai can kuma in zo kardab da fara Ramadan, wallahi akwai azumin bara a kaina, yanzu ya zan yi, zan ciyar ne, ya zan yi? Wata 10 ya wuce maka kana ci, me yasa baka yi tambaya a cikin lokacin ba? Saboda haka mun rayar da masallaci a cikin Ramadan a salloli, addu'o'i, mutane suna sallah cikin dare, tarawih, tahajjud, samari, mata, dattawa, duk an yi ibada. Allah shi karɓa. To amma bayan Ramadan fa mutum sai ya kasa yin kiyamul layl. Kiyamul layl sai ba a masallaci ba, a gidanka za ka yi, kai kaɗai za ka yi, kai da iyalinka za ka yi, kai da 'ya'yanka za ku yi. Mutum ya rayar da darensa, aƙalla kai raka'a 2 a ƙarshen dare, kai shafi inda wutirinka, ka zauna kana addu'a sannan alfijir ya keto, ka kasance daga cikin wanda suka rayar da dare. Amma mutum yana sallar isha ya faɗi ba zai tashi ba sai alfijir ya keto. Wannan bai dace ba. Irin wa'annan mutane ba mutanen da za a ce su ne mutane ba. Kuma da yawa za ka tarar suna da matsala a rayuwarsu. Idan kana so Allah ya baka sauƙi a cikin matsalar rayuwarka, ka rayar da dare a nafilfilu, ka yi kaskantar da kai kana addu'a, wallahi za ka ga mafita a cikin lamarin da kake ciki. In wani abu ne mara kyawu kake yi, ka yi addu'a, Allah ya sa ka rabu da wannan abin. In abu ne mai kyawu ba ka yi, ka yi addu'a, Allah ya baka daman yin wannan abin. In wani abu kake buƙata, ka dage da addu'a, Allah ya baka wannan abin. Saboda haka mu rayar da darare, kuma karatun Alqur'ani. An yi karatun Qur'ani a cikin Ramadan, masha Allah, wani ya sauke sau ɗaya, wani sau biyu, wani sau uku, wani sau huɗu. Amma Ramadan na wucewa, mutum ya buɗe Qur'ani kamar ka ce Qur'anin wato ba littafinsa ba ne. Min Ramadan ila Ramadan ba zai daga mushaf ba. In kaga ya daga Qur'ani, ko yana so ya doki wani abu ne, ko yayi kura ne, zai canza masa waje. Amma ya buɗe ya zauna yayi karatun Qur'ani babu shi. Wannan wato kar muna mutum ya shiga cikin wa'inda annabi ya kai kukan shi ga Allah akan su. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzon Allah ya ce ya Ubangiji Allah, mutane sun ɗauki wannan Qur'ani abin kauracewa. Baka da abin da ya kai Qur'ani, me yasa ba za ka karanta shi ba? Kana karatun Qur'ani fa kana magana da zatin Allah ne. Duk wanda yana so Allah ya masa magana ya karanta Qur'ani. In yana so yi wa Allah magana kuma ya karanta Qur'ani. Harafi guda kana da lada 10.
Kana karatu, natsuwa zai sauko maka, mala'iku za su zo su lulluɓe inda kake. Sahabin Annabi yana karatun Qur'ani shi kadai fa, sai ga dokinsa, dokin yana matsowa kusa da shi. In ya bar karatun sai dokin ya tsaya, in ya kama karatun dokin zai matso. Sai ce kai, kar dokin nan ya zo ya taka masa ɗansa kusa da shi. Ya daina karatun, ya daga kansa sai ga kamar hadari. Ya zai gaya manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce wannan nutsuwa da Allah yake saukarwa ga Qur'ani ne. Ya ce wannan duhun da ka gani din, ya ce mala'iku ne suka zo sauraron Qur'aninka. Da ka ci gaba da karatu zai waye gari mutane suna ga kamar yadda ka gani. To amma ba ma karatun Qur'ani. Sai mutum ya ce wallahi ina da hawan jini, wallahi ina da ciwon baya, wallahi ni kullum zuciya na yana bugawa, ban san me dalili ba, wallahi wallahi paracetamol, waye waye, ai ta dinga dura magunguna, magungunan su zama cuta a gare mu. Mun bar Qur'ani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Karanta Qur'ani in kana so ka samu lafiya. Wayan mutum biyu ne fa suka karye, wanda ya karye ɗayan baya karatun Qur'ani, ɗayan yana karatun Qur'ani. Wanda yake karatun Qur'ani shi ya fara warkewa, wancan din bai warke ba. Anan aka ce ruqya da ake cewa ana yi ba wai sai masu masu ba ne, a duk cuta da mutum yake da shi ya karanta Qur'ani yayi tawassuli, Allah zai ba shi lafiya. Saboda haka mu ribanci wannan lokaci da ya wuce, mu ci gaba da zarcewa don kar ya yanke, kuma ya zamanto muna kwatantawa, ya zama akwai canji a rayuwarmu wajen kwatanta gaskiya, wajen tausayawa juna, wajen riƙon amana, sauran ayyuka na alkhairi. Tunda a Ramadan ka gyara, kar ka ce yanzu an buɗe ma ƙofa, a kar ka warware ibadar da kai a baya. Yadda aikin alkhairi yana kankare zunubi, haka kuma aikin zunubi yana kankare alkhairi. In zunubi yayi yawa zai cinye ibadanka, kamar yadda in ibada ta yi yawa za ta cinye zunubinka. Allah muke roƙa ya datar da mu ga dukan alkhairi. Akwai ƴan uwanmu da suke buƙata na addu'a, Allah ya san su, ya san bukatunsu. Akwai wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai wacce take kukan an sace mata ɗa, Allah ya bayyana mata ɗanta ya dawo mata da shi. Allah ya haɗa su lafiya. Mu kuma Allah ya kare namu, su masu yi kuma masu ganewa ne Allah ya sa su gane, su san cewa ba a nan arziki yake ba, kuma ɓatawa wani don ya ɓata maka rai ba shine mafita ba. A'a, wanda ya ɓata maka ma ka gyara masa shine mafita, domin shine umarnin da Allah ya mana. Allah muke roƙa ya ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Waɗanda suke fafatawa don samar da lafiya a cikin ƙasa, Allah ya ba su kariya. Waɗanda kuma suke neman tada zaune tsaye, Allah ya shiga tsakanin mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم أعل كلمة الأمة على الحق يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج كل مسلم توسل إليك بدعائنا يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.